Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the original. Yesu Almasihu ya yi magana zuwa Annabi Muhammad. Amma yanzu tambayan da muke yi, menene dalilin da ya sa babu sunan Annabi Muhammadu a cikin Bible ɗin Kiristoci? Kun san dalili? Dalili shine, when Jesus Christ was on earth, Jesus Christ did not preach this Bible that our Christian brothers are preaching. Ba zan ba kun gane ba. Lokacin da Yesu Almasihu yake raye, Bible ya gaya mana Yesu Almasihu ya yi wa'azi. Read the book of Matthew chapter 4, verse 23 to 24. Bible says Jesus Christ went and preached his gospel. Ya yi wa'azi da littafi a hannun shi. In the book of Matthew chapter 10 verse 5 to 6, when he is sending his disciples to go and preach his gospel, he warned them. He said unto them, "As you are going, go not into the way of the Gentiles, enter no any house of Samaritan, but go only to the lost sheep of the house of Israel and preach my gospel to them and tell them that the kingdom of God is at hand." In the book of Acts of the Apostles chapter 11 verse 19, Bible says disciples of Jesus Christ, they adhered the message of Jesus Christ. When they went to Phoenicians, Antioch, and Cyprus, they are preaching the word of the Lord Jesus Christ. Bible ya ce to none but only to the Jewish. Yesu Almasihu da yake raye ya yi wa'azi da littafi a hannun shi, which Quran has confirmed. Qala inni Abdullahi atani alkitaba. Allah ya ce we have given a book, mun bashi littafi. The question is, why is the book? Ina littafin da Yesu Almasihu ya yi wa'azi da shi? Qur'ani ya ce a wannan littafin an yi maganar zuwan Annabi Muhammad. When Jesus Christ was on earth, Jesus Christ did not preach the King James Version of 1611. Jesus Christ did not preach New King James Version. Jesus Christ did not preach Revised Standard Version of 1952, Revised Standard Version of 1957, Revised Standard Version of 1971. We have Roman Catholic version of the Bible with 73 books. Yana da littattafai guda 73. Roman Catholic version of the Bible. We have Protestant version of the Bible. Protestant Christians, they don't believe in Roman Catholic version of the Bible. We have Jehovah's Witness version of the Bible. We have Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Enoch. We have Ethiopian Bible with 81 books. We have Deuterocanonical books, that is Apocrypha, with 82 books. Duk waɗannan littattafan idan ka duba suna da bambanci bambanci a tsakaninsu. The question is, which version of the Bible did Jesus Christ preach? Did Jesus Christ preach any version of the Bible among this version of the Bible that I have mentioned? If Jesus Christ was to be sent to come and pick up his own version of the Bible, which version of the Bible do you think that Jesus Christ will pick as his own version of the Bible? That is the question. This is a clear indication that when Jesus Christ was on this earth, Jesus Christ did not preach these versions of the Bible. So that is why Quran is telling us that the name of Prophet Muhammad was mentioned in the original gospel of Jesus Christ. Duka 'yan uwanmu Kiristoci, all our Christian brothers sun yadda Yesu Almasihu ya yi bayanin wani zai zo bayan shi. Amma in ka tambayi Kiristoci, who is that person that is to come after Jesus Christ? They will tell you that is the Holy Spirit. But na kuna gane ba, ask any Christian, he will tell you that is Holy Spirit. Quran said, it's not the Holy Spirit, is Prophet Muhammad. But let us analyze some verses of the Bible. Let me start from the book of Deuteronomy chapter 18 verse 18. In the book of Deuteronomy chapter 18 verse 18, Moses alayhi salam, he said, God Almighty speak to the children of Israel through the mouth of Moses. Moses said, "I, Almighty God, I will raise them up a prophet like you, Moses, from among your brethren." That is what God Almighty said to Moses. Allah ya ce zai tayar da manzo, wannan manzon kuma ya yi kama da Annabi Musa, komin shi kamar Annabi Musa. Deuteronomy chapter 18 verse 18. Kana dan yin nesa, karkar kusa sosai. Deuteronomy chapter 18 verse 18.
God said, "I will raise up unto them a prophet like you, Moses, from among your brethren." Duka yan uwa Kiristoci suka ce wannan Deuteronomy 18:18 is prophesying about the coming of Jesus Christ. Muka ce no, wannan baya magana kan zuwan Annabi Isa. Saboda Allah ya ce za mu tada manzo, shi wannan manzon ya kamar shi ɗaya da Annabi Musa. Sai muka ce da Annabi Muhammadu da Annabi Isa, wa fi kama da Annabi Musa? Da yawa daga cikin yan uwan Kiristoci suka ce, "A ai wannan Annabi Isa ne." Muka ce no, ba Annabi Isa ba ne. Amma bari mu duba ayoyin. Firstly, shi Annabi Muhammad is a prophet of God according to glorious Quran, according to Muslim. All Muslims, they believe in Prophet Muhammad as a prophet of God, true or false? The Christian, both Muslim and Christian, we all believe in Moses as prophet of God. Annabi Muhammadu annabin Allah ne, Annabi Musa annabin Allah ne, amma Jesus Christ is not prophet of God according to Christian. Christians, they don't believe in Jesus Christ as prophet of God. Some Christians believe in him as son of God, while some Christians believe in him as God. Kun ga ta nan ba su yi kama ba. Kiristoci sun yadda Yesu Almasihu Allah ne, kuma sun yadda Annabi Musa annabin Allah ne. Mu Musulmai mun yadda Annabi Muhammadu annabin Allah ne, Annabi Musa annabin Allah ne. Wanda ya fi kama? Kun ga tana Annabi Muhammadu ya fi kama da shi. Sannan Annabi Musa yana da uwa da uba. Annabi Muhammad yana da uwa da uba. Amma Jesus Christ yana da uwa, bayi da uba. Yesu Almasihu, he have no any earthly father. He don't have biological father. Qur'ani ya ce wallati ahsanat farjaha. Maryam ba ta taɓa kusantar wani namiji ba. Haka Allah ya halicce shi, bayi da uba. Annabi Muhammadu yana da uwa da uba. Annabi Musa yana da uwa da uba. Annabi Isa yana da uwa, bayi da uba. Kuma da Annabi Muhammadu ya fi kama da wa? Ya fi kama da Annabi Isa. Annabi Muhammad, idan kuka duba, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ko bai hijira ba? To Annabi Musa ya yi hijira daga Egypt zuwa Madayana. Annabi Isa bai taba hijira ba duk rayuwar shi gaba da ya gama Bani Isra'ila, ba inda ya taba zuwa, bai taba hijira ba. Su waye suka fi gaba? Eh? Sannan according to Bible, Yesu Almasihu ya mutu ya tashi bayan kwana 3 according to Christian Bible. Annabi Musa bai taba mutuwa ya tashi ba. Annabi Muhammadu bai taba mutuwa ya tashi ba. Wanne ya fi gaba? Annabi Muhammadu ya mutu, kabarin shi yana Madina. Ko? Annabi Muhammadu ya mutu, yanzu haka kabarin shi yana Madina. Annabi Musa ya mutu, an binne shi in the land of Moab. Read the book of Deuteronomy chapter 34 verse 5 and 7. Za ka ga Bible ya ce Moses died at the age of 100, 120 years. Ya mutu, yanzu haka kabarin shi yana can land of Moab. Annabi Muhammad ya mutu, kabarin shi yana nan. Amma Yesu Almasihu duk duniya ba wanda ya sai nuna wa kabarin shi, an ɗauke shi an yi sama da shi. Gaskiya ne ko ƙarya? Wanne ne ya fi kama? Annabi Musa ya yi aure ya haifi yaya. Annabi Muhammadu ya yi aure ya haifi yaya. Annabi Isa bai taɓa aure ba. He finished all his life as bachelor, true or false? Annabi Musa, Allah ya bashi dokoki, ya bashi Attaura, Ten Commandment, according to the book of Exodus chapter 20 verse 2 to 5. Ten Commandment, all the Christians believe in Ten Commandment. I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make unto yourself any graven image of likeness of anything, neither in the heaven or in the earth beneath or in the water under the earth. You should not bow down to them or serve them. I am the Lord your God, I am a jealous God. This is the first commandment, Ten Commandment given to Moses by God Almighty. Annabi Muhammadu Allah ya bashi Qur'ani as new rule and regulation. Amma Annabi Isa ba taɓa bashi wani littafi ba, haka Qur'ani da Bible ya faɗa. Read the book of Matthew chapter 5 verse 17 to 20. Yesu Almasihu da kanshi ya faɗa. Yace, "Think not that I have come to destroy the law and the teaching of the prophet." Yace, "I come not to destroy, but I come to fulfill. Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses, he should be the least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing, he should be great in the kingdom of God."
Qur'ani ya ce musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat. Mun tura shi ya gaskanta gaskiyar da yake cikin at-taura. Amma Annabi Musa an ba shi tsare-tsare, new rule and regulation, an ba Annabi Muhammad. Shi kuma Annabi Isa an tura shi ya tabbatar da wannan abin da yake cikin at-taura. Wannan ne suka fi gaba tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Musa da Annabi Isa? Eh, ka je ka duba, wallahi there is no a single similarity between Jesus Christ and Prophet Moses. Amma Annabi Muhammadu, ko a cikin Qur'ani da Allah zai yi kwatancen shi, ya kwatanta shi prophet like Moses. Inna arsalna ilaykum rasula, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Allah yake faɗa, mun aika muku da manzo kamar wanda muka aika wa Fir'auna. Wani manzo aka aika wa Fir'auna? Annabi Musa. Ko Qur'ani describe Prophet Muhammad a prophet like Moses. So this Deuteronomy 18:18 is prophesying about the coming of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ya za ku gani even in New Testament, even in New Testament, even in New Testament, according to the book of John chapter 1 verse 19 to 21, when John the Baptist come, the Jewish, they are looking for that particular prophet. Su Yahudawa suna tsammani da ba wannan annabi na Deuteronomy 18:18 din zai zo nan gaba. Lokacin da Annabi Yahaya ya zo, sai shugabannin Yahudawa suka aika a tambayi Annabi Yahaya, according to the book of John chapter 1 verse 19 to 21. They asked John the Baptist, they said, "Who are you? Are you Christ?" Dama they are expecting the coming of three prophecy. Suna tsammani akwai annabta guda uku wanda suke tsammanin zai cika. Number one, they are expecting the coming of Jesus Christ. Shi kan shi Yesu Almasihu suna tsammanin zuwan shi. Because in the book of John chapter 5 verse 46 and in the book of Luke chapter 24 verse 44, shi kan shi Yesu Almasihu da kan shi ya ce, "Moses wrote about me." So sa Tsohon Alkawari ya yi maganar zuwan Yesu Almasihu. So su Yahudawa suna tsammanin zuwan annabawa uku. Na farko akwai zuwan Yesu Almasihu, na biyu akwai zuwan wancan annabi na Deuteronomy 18:18, na uku they are expecting the second coming of Elijah. Iliya ya tafi, zai dawo. According to Second King chapter 2 verse 11, Bible said Elijah was ascended to heaven, and the Jewish in their tradition, they believe everyone that ascended to heaven will come back. So they are expecting the coming of Jesus Christ, the coming of the prophet in Deuteronomy 18:18, and the second coming of Elijah. Wannan su ne abubuwa uku da Yahudawa suke tsammani. So da Yahaya ya zo, dan Yahaya ya riga Annabi Isa zuwa. He suke tsammanin ko yana ɗaya daga cikin wayannan annabawa guda uku. He shugabannin Yahudawa suka aika 'yan sako suka samu a Yahaya alayhi salam. Suka tambaye, suka ce, "Waye kai? Who are you?" Suka tambaye guda uku, suka ce, "Are you Christ? Kai ne Yesu Almasihu?" Ya ce, "No, I am not Christ." Suka ce masa, "Are you Elijah?" Ya ce, "No, I am not Elijah." Ya suka masa tambaya ta uku, "Are you that prophet? Are you that prophet in your Bible and concordance with index and cross reference?" That is referring to the book of Deuteronomy 18:18. Are you that prophet? Kai ne wancan annabi na Deuteronomy 18:18 da muke tsammani? John the Baptist ya amsa musu ya ce, "No, no, no." Ya ce musu, "I am not Elijah. Ba ni bane Iliya. I am not that prophet. Ba ni bane wancan annabi." Ya ce, "I am not Christ." Kuma ba ni bane Yesu Almasihu. Bayan Annabi Yahaya, daga baya kuma Yesu Almasihu ya zo. Yahuda suka sake aika mutane a je a tambayi Yesu Almasihu. According to the book of Matthew chapter 11 verse 14. Suka zo suka samu Yesu Almasihu, suka sake tambayar shi the same thing. Suka ce mishi, "Are you Christ?" Suka ce mishi, "Are you Elijah?" Yesu Almasihu ya ce musu, John the Baptist. It is John the Baptist who called in the spirit and in the power of Elijah. Yesu ya amsa, "I am Christ. John the Baptist come as Elijah." A tambaya ku saura nawa? Saura ɗaya. Yesu Almasihu ya ce shi ne Yesu Almasihu. Tambaya na biyu, "Are you Elijah?" Ya ce Yahaya Iliya, Yahaya shi ya ba da roƙon Iliya. Kuma a tambaya ku saura, a tambaya ku saura ɗaya.
Shine, "Are you that prophet of Deuteronomy 18:18?" So da suka tambayi Yesu Almasihu, Yesu Almasihu yake musu bayani according to the book of Matthew chapter 21 verse 41 to 43. Da Yesu ya ce musu, "Have you never read in the scripture, the stone which was rejected by the builder is come to be chief cornerstone?" Yet it is not doing is marvelous in our eyes. Verily, verily, I say unto you, the kingdom of God shall be taken away from you, the Jewish people. It will give it to the other nation that bear a proper fruit. Matthew chapter 21 verse 41 to 43. Ka zai duba. Yesu ya ce, "Have you never read in scripture?" Yace the stone